To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, muna tare da Shak MB Muhammad kenan ko muke tare da shi da za mu ci gaba da insha Allah wannan sanarwa ne, in Allah ya da sanarwa ne da zai ci gaba da karatunsa na gobe.
Na'am.
Ba za mu ce ma ci gaba, shi mu ce zai fara karatunsa a gobe ƙarfe 1 agogo na Najeriya na rana, insha Allahu zai zo mana da karatu a topic mai take walkiya. Shan ka tuna mini walkiya ta zo ko?
Idan rana ta fito,
Eh,
idan hasken rana ya fito, to tafin hannu baya kare shi.
na idan hasken rana ta fito to tafin hannu baya kare shi. Insha Allahu wannan karatu da Sheikh MB zai kawo, kun gan shi topic ne da ya zamana cewa yana nan a dunkule, amma akwai ababa da yawa a ciki. Duk abin da ake tuguman su a 'yan Kur'ani zalla, 'yan Kur'ani zalla zai shigo cikin wannan topic. Farko akwai abin da ya dame mu mutane haddani muna tuguman su haddani ba mu gane ba a kan cewa 'yan Kur'ani zalla ba su yadda da duk maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kawai sun yadda ne da abin da Allah ya turo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine abin da ni da kai muka yarda da shi, shine Qur'ani. To Qur'ani zallan suna zuwa suna tafsiri, suna fassaran Qur'ani. Shin su sun yadda, su 'yan Qur'ani zalla sun yadda su yi fassara su nuna maka ma'anan shi yanda su suke so kamar kan da jama'a ke faɗa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam nashi ne bai yi ba, amma su nasu yayi. Kaga wannan su yanzu zai mana bayanin haka, duk abin da ya dunkule maka ya tusa maka a zuciya da su, insha Allahu Malam MB zai warware wayannan ababa duka. Sa'annan kuma most important, akwai abin da mutane ke magana akai shine to ta yaya kuke sallah? Saboda sallah farkon alwala ya zo ne a dunkule, amma a hadisi shi ya nuna mana yadda muke alwala. Shin suna alwala ne kaman kan da muke alwala? Shin suna sallah ne kaman kan da mu muke sallah? Insha Allahu za mu ba Malam MB minti 10 ya yi mana bayanai kaɗan, ya haska mana wasu ababa kaɗan, amma ba zai ba mu duka yau ba. Shi in Allah ya kai mu gobe za mu ji waɗannan kalamu da yawa. Kuma Malam MB ya buɗe ƙofansa a buɗe, wai duk wai bai cire kowa ba, bai yanke kowa ba, bai aje kowa, wai duk wanda ke da ƙalubale akan abin da yake suke kai, akan akidansu, addininsu, akan wannan, ya baka dama ka zo ka yi tambaya, kuma insha Allah Allah zai taimake shi ya ba da amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Malam MB.
Wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To,
Sarki zaki da al'ummar duniya, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, salamun alaikum.
wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am. Sarki zaki ya yi maganganu da yawa wanda duka wayannan maganganun suna buƙatar kowanne a ɗauke shi a ajiye shi a muhallin shi. Amma na ji daɗi da wata magana da ya faɗa guda ɗaya. Da ya farkon maganarsa sai maganar addini. To dama Allah ya kawo wannan kalmar sai ce inna dina inda Allahi al-Islam. Akwai addini a wajen Allah shine musulunci. Kaga mun samu abu guda biyu. Mun samu me? Mun samu addinin. Na biyu kuma me? Mun samu musulunci. To wayannan abu guda biyu su suke jagorantar kowanne al'umma. To topic ɗinmu gobe da za mu mai da hankali a kai, kai shi ku wane ne ku, kuma a kan wane matsayi kuke, kuna kan addini, kuna kan kuma kalmar musulunci ko kuma ba kwa kai? To dole sai an nemo. Wannan shine topic ɗinmu gobe da za mu tattauna a kai. Allah ya yarda wani mutum bayan musulunci ya kira kansa shi ɗan ɗariƙa ne, ko shi ɗan izala ne, ko shi ɗan shi'a ne, ko shi ɗan ƙalaƙato ne, Ko shi ɗan Tatsine ne? Shin Allah ya yarda wani mutum a duniya ya kira kansa da wannan sunan ma tukunna? Kafin ma mu je wasu matsalolin da yawa. To sai an samu dama ko lokaci ka tabbatar wa da duniya cewa Allah ya yarda ka kira kanka da wani suna bayan musulunci. Sannan kuma kenan. Sannan kamar yadda Sarki Zaki ya faɗa, za mu zo mu sa topic gaba ɗaya akan maganar sallah ce kaɗai. In Allah ya kai mu zuwa mai yiwuwa sati mai zuwa, ita kan abin da ya shafi sallah ne kaɗai. Duk mutumin da yake gani akwai wani abu da ake yi a cikin sallah da babu shi a cikin Alkur'ani, to ya zo da shi. Amma har yanzu ina jan hankalin mutane su daina auna kansu da Alkur'ani, su rinka auna Alkur'anin da kansu tukunna. Ma'ana ba ni ne zan koma in ce Sarki Zaki yau ya sa riga jallabiya mai zanen fari da baƙi ba, ya ja hula ya ɗora a kansa, to ina wannan a cikin Alkur'ani? To in ka zo da wannan, to kai kake auna Kur'anin da hankalinka da tunaninka. Amma abin da yake kai shine cewa Allah ya ce a sa irin waɗannan rigar, eh Allah ya sa, to a nemo ta a cikin Alkur'ani. Amma kar mutum ya kawo abin da Allah bai ce ba, sai kuma ya zo wai yana neman wannan abin a cikin addini. Na gaya wa mutanen duniya kamar yadda na faɗa, ba wani abu ƙwaya ɗaya da zai kai ka aljanna wanda babu shi a cikin Alkur'ani. Babu wani abu da zai kai ka wuta wanda babu shi a cikin Alkur'ani. Allah ya gama addininsa ya cika shi, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce a yau, lokacin da annabi yake yin wannan maganar yana raye, ba a haifi kowanne ɗa wanda ya fara rubuta wani littafi a duniya ba. Allah ya ce da annabi ya gaya wa mutan duniya ya cika musu addininsu. To addini ya cika, ni da kai da su mun yadda addinin ya cika, to Allah ya ce ya cika. In ka ɗauki bucket ɗin ruwa ka je ka sa shi a famfo, in ya cika, to duk abin da zai shiga ciki ba zai zauna a bokitin ba, sai dai ya zuba. Saboda me? Saboda ya cika. Shi yasa Allah ya ce to ya cika muku addinin ku. Kuma me? Bayan ya cika shi, ya cika muku ni'imominsa, sannan ya yadda muku addinin musulunci ya zama shine addinin ku. To wannan shine a taƙaice abubuwan da za mu tattauna. Amma akwai wasu abubuwa da duka na jijji su wanda mutane suka yi magana a kansu, amma yanayi da lokaci zai ba mu dama. Tunda ina ganin mutane hatta a cikin text message suna turo mini magana kan salati, magana kan kaza. Sannan kuma akwai wata magana mai muhimmanci da Sarki Zaki yayi, shine cewa mu muna fassara Alkur'ani, mu yi bayanin Alkur'ani. To shin annabi da sahabbai ba su da damar su fassara Alkur'ani ko su yi bayanin Alkur'ani? To wannan ranar za a gaya wa mutan duniya cewa menene ma tafsirin, menene bayanin, kuma ina za a same shi. Sai duniya ta yi alƙalanci ta gani. Wannan magana yana da muhimmanci. Sannan kuma abin da muke gaya wa duniya cewa na ɗora mutane akan wani keken ɓera. Me keken ɓera? Kamar yadda Izala ta zo da, sai take gaya wa al'umma in kai baka ce ɗan Izala ba ne kai, to kamar baka musulmi ba ne. Yanzu da lokaci ya yi aka rushe wannan da'awar Izala, sai su ma 'yan Izala suka tashi daga Izala sai suke cewa su Ahlus Sunna ne. To ita kanta wannan Ahlus Sunnan ma da suka koma, waye yadda musu su zama Ahlus Sunna, waye yadda su kira kansu da suna Ahlus Sunna? To yanzu lokaci ya yi ita kanta kalmar Ahlus Sunna suna tsorata mutane ne, sai a ce kai ba Ahlus Sunna ba ne to maƙiyin annabi ne, kai baka yarda da maganar annabi ba to maƙiyin annabi ne kai, kai baka yarda da zancen annabi ba to maƙiyin annabi ne kai. To amma kamar yadda muka sa taken mu na cewa idan rana ta fito to tafin hannu bai kare ta, za mu ɗaga ku mu muku tsirara a duniya, kowa ya gan ku, ba ku da dalili, ba ku da hujja ko guda ɗaya da kuke yin addini.
Gomanka,
Wannan shi ne abin da zan faɗa a taƙaice.
alhamdulillah, sai minti gomanka, ka yi magana, ka ce za ka ɗaga mu, za ka yi mana tsirara akan haka. Na ƙara kaina a ciki saboda nema ban sani ba, ina cikin matambaya. Amma shayi, da gaske ka shirya kenan, wato ka fito a shirye kenan. Sa'an nan kuma ka ce duk ababen da ake yi na addini. Farko dai, bari in ɗauki maganan ka yi maka tambaya kamin shiga wannan tambayan da zan yi maka. Ka ce mana Allah abu biyu ya turo, addini, ya kuma turo da addini, ya kuma turo da musulunci. Ka karanto aya. Shin Me yasa ka raba addini da musulunci? Kace addini daban kuma musulunci daban. Muna son mu sani wannan.
In ka ce addini abu ne da ya haɗa kowanne mutum zai faɗe shi. Kirista zai ce addini yake domin yana zuwa coci ya bauta, mai bautar rana yana zuwa ya yi bauta, mai bautar kaza yana kaza, kuma shi ma a gunsa addini yake. Amma menene musulunci? Shine miƙa wuya. Shine ka miƙa wuyanka ga Allah da dokokin Allah da umarnin Allah. Inda ya hane ka ka hannu, inda ya umarce ka ka bi wannan umarnin, shi ake kira da musulunci, miƙa wuya. Shi yasa da Allah ya kawo addinin ya ce inna dina inda Allahi, sai ya ce al-Islam. Shi addini amma a gurin Allah ba a gurin kowa ba.
To amma
Saboda akwai wanda shi ma zai ce yana addini. Yanzu ɗan izala ba addini yake cewa yake yi ba, ɗan izala ba cewa yake yana addini ba, ɗan shi'a ma ba cewa yake yana addini da sauransu ba. To amma addini irin na Allah yake yi ko ba irinsa ba? Shine abin tambayar.
Okay, to shi ka compare da haka, ka yarda cewa yanzu Krista abin da Allah ya turo biyun addini da kuma musulunci, to wato Krista na yin ɗaya amma shi bar ɗaya kenan, yana yin addinin saboda Qur'ani ya ce addinin kaman kan da ka faɗa.
Amma sai ka miƙa wuya.
To Krista yanzu yana yin addinin ya kama ɗaya amma shi bar ɗaya kenan. Ka yarda da haka ko dai me kake nufi a?
Abin da nake nufi, kalma addini kalma abu ne na suna da yake haɗawa.
Okay.
Jami'un li kulli shay'in, abu ne da yake gama komai. In ka kula, Kirista yana cewa yau ranar addinin su ne, ranar sati ko ran Lahadi, zai ce ranar addinin su ce. Amma abin da muke magana, akwai addini a wajen Kirista, akwai addini a wajen Bamaguje, akwai addini a wajen Musulmi, akwai addini a wajen kowa. To shi addini kuma a gun Allah shine miƙa wuya, shine maganar da nake. Shi sa Allah sai ya haɗe ya ce inna dina inda Allahi, a nan gurin Allah ba a gurin ka ko gurina ko gurin wasu ba, sai ya ce al-Islam shine miƙa wuya. Ka miƙa wuyanka ga Allah, ga dokokinsa, da inda ya umarce ka ka bi, inda ya hane ka ka hannu. Wannan shine a taƙaice.
Jama'a kuna jin mu, wannan zaƙulo ababa masu zaƙi kenan a bakin shehi da muke yi kamun Allah ya kai mu gobe za mu ji karatu sosai insha Allahu. Amma shehi ya yi magana ya ce mana wai duk addinin da muke yi, ababen da muke duka yana Qur'ani, kai da kake yin wani wajen Qur'ani a bakin shehi ba kaman ba addini kake ba kenan. Shehi ya nuna mana zai zo ya sa karatu kuma akan sallah, akan duk ababen da kaga ana yi kan sallah, duka yana cikin Qur'ani. Shin shayi har da shi ma zuwa haji da azumi da ake yi duka yana cikin Alkur'ani, ba shi cikin wani ko ina shi cikin Qur'ani? Sannan kuma zuwa hajin da aka ce a yi duka Qur'ani ya gwada inda za a je hajin, na kuke zuwa hajin, ya ake yi. Wani minti 2 za ka yi mana bayanin wannan kamin mu je next question insha Allah.
Na'am, sarki zaki, ai ita kan maganar ma aikin hajji a gurin Allah aka same shi.
Eh.
Alhajju, sai Allah ya ce ashhurun ma'lumatu. Shi aikin hajjin ma wani watanni ne da Allah ya zaɓe su da ake yin ma aikin hajjin.
Eh,
Ba hadisi ne zo da shi ba, da ƙa'idojinsa da inda ake yin aikin hajji. Duk abin da ka sani ana yin aiki a aikin hajji, abu biyu ne mu ba ma yi kuma Allah bai yarda a yi su ba. Shine na farko, tsirara da mutane suke yi. Kaga mutum ƙatonsa ya cire kayansa ya je ya kwanta, mata na ganinsa, wasu yara na ganinsa, wasu mutane na ganin tsiraicinsa. To ina Allah ya ce ka cire tsiraicinka?
oh, a wurin
Babu wannan a addinin, babu shi.
ganin
In ka sa ƙaramin wando a ciki, ka sa wando a ciki. In ka sa wando ba ka yi tsirara ba, amma ka cire kayanka ka ɗauki wani yafe na mata ka yafa ka rinka tafiya a yafi, ana ganin ka tsirara a wani waje.
amma shi bakin ka kuke ji wani abu a wurin haji ana ganin tsarki mutum kenan.
Ana gani mana, ka tambayi wanda suke zuwa an je zama, akwai gurin da an je an zazzauna, za mutane sun yi bacci sun gaji sun tashi, za ka gan su tsirara. To ina Allah ya ce mutum ya yi wannan tsiraicin? Babu inda Allah ya ce. Na biyu kuma an samu siminti, an samu bulo, an jera, an yi ma filasta. Mutane ana ba su dutsuna suna jefa, suna cewa sheɗan ne. Wa ya sa su su jefa? Allah bai ce su jefa ba. Kuma ba wani mahaluki a duniyan nan da zai iya kawo maka aya ƙwaya ɗaya da Allah ya ce ya yi tsirara, ya sa wani mayafi ya rufe jikinsa, ya rinka yawo ana ganin shi tsirara in ya je ya kwanta, ko ya samu bulo da suminti ya rinka jefa. Ba wani wanda zai iya kawo maka wannan ayar.
Akwai magana.
Wato shayi, okay, ka ce Kur'ani zalla saboda ai ta nan to shi ke da bari baji saboda ana cewa inna wal a'malu bin niyyat, amma ba damuwa. Amma shayi, shin Kur'ani ya nuna mana inda za a je hajji? Ka nuna mana inda wannan ya nuna inda za a je a yi hajji kenan.
Duka tun daga gidanka ma, tun niyyar da kai daga gidanka za ka tafi aikin hajji har ka je ka gama aikin hajji, Allah ya kawo shi a cikin Alkur'ani.
Ina ina
Shi ma in muka gama topic sallah za mu sa topic akan aikin hajji shi kuma.
eh, amma shayi wa gani da muna son mu ji cikin Kur'ani ya nuna cewa a je Makka, a je a yi haji da Madina.
In muka Shi ne na gaya maka, na ce maka Allah ma har watannin masu alfarma da ya ce aikin hajjin ya kawo, na ce maka Allah ce alhajju, sai ce shi aikin hajji ashhurun watanni ne ma'alumatun sanannu.
Kur'ani kamar
Inna safa wal marwata min sha'airillah. Ga su safa, ga su marwa, ga su duka komai.
eh kamar kamar kana a'a, abin da nake tambayan ka ne, shin Kur'ani ya nuna cewa a je Makka, a je Madina, a je a yi hajjin, ko kuma a'a ya nuna specially inda za a je a yi, ko kuma a'a cikin gidanka za ka yi hajji?
A'a, iya aiki ya nuna a je Makka a yi aikin hajji, kuma aikin hajji a Makka ake yin su gaba ɗaya. Sai dai an gama aikin hajjin wasu suna ko kafin aikin hajji wasu suna zuwa Madina don su ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tunda har zan iya tashi ni daga nan in tafi Kaduna ko in je Nasarawa don ziyartar wani abokina ko wata budurwata ko wani abu, ni ina ganin a haƙƙu ma in je in ziyarci Annabi, ni ba wani abu a nan. Amma maganar da ake gaya maka in dai aiki ne na hajji, abin da Allah ya shar'anta a yi duka Allah ya kawo su a cikin Alkur'ani. Allah duka ya kawo su aikin hajji. Sallah ma Allah ya kawo ta. Shi isa abin da yasa nake gaya ma topic ne mai faɗi wanda kowanne yana ɗaukar mu samu lokaci, maybe muka sa sati sallah, maybe za mu samu wani lokaci sai kuma mu sa satin me, sai mu sa sati na aikin hajji. Maybe daga aikin hajji kuma sai mu sa zakka. Domin na ji wasu malamai da yawa wai suna maganar Allah ya ce wa aqimus salata wa atu zakata, wai Allah ya ce a yi aiki, a yi sallah, a yi zakka. Su ba san yadda za a yi zakka ba, ba san nawa za a ba, ba san nawa za su cire ba. Ba da ma ba san Qur'ani ba, littattafan su suka sani. Da sun yarda a littattafan su suka sani, mu da muke tare da Qur'ani su ban mu akwai kayan mu a cikin Alqur'ani. Amma dai albishirin da zan gaya wa duniya cewa in dai abu umarni ne wanda in kai shi zaka shiga aljanna yana nan a cikin Alkur'ani.
Masha.
In dai abu ne da zai kai ka wuta, Allah ya riga ya faɗe shi. Bayan da Allah ba zai faɗi abin da zai kai ka wuta ba kuma a ce Allah bai faɗe shi ba kuma ka je Allah ya tambaye ka shi. Allah baya zalunci, baya yin haka. Yawa shi ne dai a taƙaice insha Allah.
Yi da Malam MB, alhamdulillah, kusan kada ni na saba kenan, kowane malami na masa tambayoyi irin abu haka. Sa'annan kuma alhamdulillah kaga farkon ina ga na biyu da za mu yi karatu da shi kenan, amma kamar ya fahimce ni abin da yake damun mutane a zuciya da wani bai iya faɗa, bai samu dama ya faɗa wa shayi ko kuma ya tambayi shayi ba, irin ababen da nake tambayan kowa za mu yi karatu da shi a haka kenan. Amma insha Allah wannan just sanarwa ne kawai, ina jiran mintin mu 25 ya cika cacal, yanzu muna da minti 18, sa'an nan mu ajiye. In Allah yadda gobe ranar Talata ƙarfe 1 agogo na Najeriya insha Allah ku za mu zo da Shak MB. Wayan ga ababa, akwai ababa da yawa ina gani da ya aka ɓoye da ba mu sani ba a cikin addinin su ba, domin shi yayi magana, bai yi magana akida ba, yayi magana addini ne. Wa abu biyu Allah ya kawo shine addini da kuma musulunci. Shi yasa bai yi batun akida ba. Shi yasa za mu je mu ce musu a cikin akidan su ba, shi da mu ce a cikin addinin su. Sa'an ce a cikin addinin su, shi ya fahimce ni ba zagi ba ne, ba ina nufin wani addini ne koma bayan musulunci ba, ba haka nake nufi ba. Amma shi ya fahimce ni saboda yau na ce masa, ya zo na ce mini addini, shin ce masa akida, kamar na cin huskansa kenan, kamar ban girmama abin da suke yi ba kenan. Shi yasa nake cewa a cikin addinin su. To Malam MB, shin Qur'ani ya nuna irin alwalan da mu shi kuke yi daidai a cikin Qur'ani, ko dai a'a mushirme muke yi?
Sarki zaki, duk mutumin da mabiya Kur'ani nake ma magana, Ba ko ɗan tatsini ko ɗan Kala Kato ba ina ma magana, saboda wannan suna ne da ake ɗora mana kuma mu ba su ba ne, ni ban ma san su ba kuma ni ban ma taɓa ganin su ba. Kamar yadda mutane suke cewa 'yan tatsini ko 'yan Kala Kato, wallahi ni ma haka nake ji. Amma abin da zan gaya mutane, mu muna yin sallah a kowanne masallaci. Muna sallah a masallacin 'yan izala, muna sallah a masallacin 'yan ɗariƙa, muna sallah a masallacin 'yan shi'a. Saboda sallan mu da su ba ta da bambanci. Shi isa muke bin su duka saboda umarnin da Allah ya ba mu, da Allah ya ce warka'u, sai ya ce ma arraki'ina. Mu yi ruku'u na sallah tare da wa? Da masu ruku'u. Don haka mu da Allah ya ce mana ma'al mu'minina, to da ba za mu bi ɗan izala sallah ba, da ba za mu bi ɗan shi'a sallah ba, da ba za mu bi ɗan izala sallah ba, ba za mu bi ɗan Kala Kato da sauransu ba. Amma Allah sai ya ce ma arraki'ina, tare da masu ruku'u. Duk inda muka ga masallaci ana sallah sujjada da ruku'u ana yi, za mu bi su bi sallah. Sallar mu iri ɗaya ce da ta kowa, ba mu da bambanci da sallah da kowa, yanda kowa yake sallah haka yake. Sai dai akwai abubuwan da su mutane suka ƙara a ciki wanda mu kuma ba ma yi, shine gaskiyar magana. Amma ranar da za mu yi topic akan sallah, in Allah da za mu gaya wa mutane. Sannan kuma akwai wata magana da nake so in ƙara magana a kanta. Lokacin da muka yi program a nan, akwai Malam Tahir ya yi magana wannan Alkur'ani da ke hannunmu ina muka same shi. To shi ma inda lokaci za mu yi topic, zan tabbatar wa da duniya wannan Alkur'anin da ke hannunmu shine Kur'anin da Annabi ya rubuta shi. Shine yake hannunmu. Amma na ga Annabi.
Ba ya rubuta? Annabi ya rubuta.
Annabi ya rubuta Kur'ani, wannan na hannunmu Annabi ya rubuta shi mana.
A kamar mu confuse.
Annabi ne ya rubuta shi.
Annabi ya rubuta Qur'ani.
Annabi ya rubuta shi da hannunsa. Kuma abin da nake gaya wa mutan duniya, ba su da dalili ko guda ɗaya a hadisansu da za su iya kare wannan Alkur'anin su ce shi ne Kur'anin da Allah ya rubuta.
Qur'ani ya fi Qur'ani
A shi ne Alkur'anin da Allah ya saukar.
topic mai nauyi. Da na ce muna da minti 3, amma na ƙara lokaci kaɗan.
Eh,
Qur'ani ya mana ya gaya muku cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya rubuta Qur'ani, ko dai Qur'ani ya ce ma Annabi bai iya rubutu ba, ko dai a'a Qur'ani wai Annabi ya rubuta.
eh, eh, wa'annan wanda ba san Kur'anin ba ne suke faɗar haka. Amma abin da nake gaya wa duniya, Annabi ya rubuta Kur'ani da hannunsa. Lokacin da wani malami ya mun tambaya ban samu damar bashi amsa ba. Amma Kur'anin da ke hannunmu shine Kur'anin da Annabi ya rubuta. Amma su kuma mabiya hadisai dukkan su, ban cire maka wata ƙungiya a ciki ba, ko izala ko ɗariƙa ko shi'a, ba za su iya tabbatar da wannan Kur'anin da ke hannunmu da hadisai ba, ba za su iya ba. Su ce da wannan hadisan za su tabbatar, ba za su iya ba.
Shayi Qur'ani, wani aya hujja kake da shi a cikin Qur'ani cewa Annabi shi ya rubuta Qur'ani?
Shela ne a duniya inda wanda yake gani shi ma, especially shi malamin da ya ce da ba zai zauna da ni ba, in zai iya karewa to ya zo, zan tabbatar mar da Kur'anin da ke hannuna daga Annabi yake, shi kuma Kur'anin da ke hannunsa ba zai iya tabbatar da ka Annabi yake ba. Shine kawai maganar da zan yi, Sarki Zaki.
A Qur'ani mu daban ne.
In yana da ha, ai ku mabiya littattafai Kur'anin ku bai da tabbas. Ba ku da tabbas akan wannan Kur'anin da ke hannunku. Ba ku da tabbas ko na minti ɗaya. Shine nake ce ma ba wanda zai iya tabbatar da shi a hadisai cewa wannan Kur'anin da ke hannunsa iya da dalilin binsa.
Amma shi aya cewa Annabi shi ya rubuta wannan Qur'ani a cikin Qur'ani ba.
Sarki Zaki, na gaya maka cewa in wanda ne maganar dan kansa bai zo ba, zan zo in yi topic, ba aya ba, ayoyi zan ɗau hannunka in dangwala maka a kai. Insha Allah ne maka wannan alƙawarin. Amma na gaya masa.
Ku matsa ba saboda kun san wannan sanarwa kawai. Allah ya kai mu gobe za a ji karatu sosai a bakin Malam MB. Gaskiya ga wata sabuwa, ji Malam Bahaushe, ga wata sabuwa. Ga wata sabuwa daga bakin Malam MB. Kaga yana da kyau irin ababa haka abin da ba mu sani ba. Kaga in ba ya nan ba, kaman lokacin da ake tugumar 'yan shiya kenan. Wace in ba ya nan mallum masu zo su nuna ba, kaman kan da su Malam Ɗahir suka jajirce suka nuna a'a, abin da fa ake tunani cewa na zagin sahabbai wasu ababa daban ne, suka nuna su ba su zagi amma akwai masu zagi, su nuna haka. Ka gane? A wannan wani abu daban. Sa'an nan kuma aka samu kamar irin su Sheikh Ismail Alfarma Konni ya nuna cewa a'a, Wasu zagi da wasu ababa, a'a, akida ne, addini, akidan ne, wannan ita ce daidai. Kaga anya an bambanta. To kaman amma in ba da dama ba shi ga a'a, za a samu kaga ana produce yara da yawa, ana karantar da su. In kai bata ne a wurin ka, in bata ne a wurin mu, to shi ai shiru, wa'annan yara na ɓace. To amma in alkhairi ne, kaman kan da ya fito, in alkhairi ne za a gani. In kuma wani bata ne, shi ga a'a, wa'annan yaran da aka ce ana batar da su, shi ga su gane su su bambanta, a ashe abin da fa ake gaya munan nan ashe ba daidai ba ne, ashe abin da ake gaya munan nan ashe daidai ne. To kaga amfanin ire-iren wa'annan ababa kenan. Allah ya saka masa da alkhairi. Da kaga ina so mutum haka da baya ɓoyewa ya faɗa. Kuma Malam MB, ka yadda cewa wa'annan ababa da kake cewa babu shi, babu shi, babu shi, babu shi, kawai Qur'ani, Qur'ani. Zancen mu na ƙarshe, ka yadda cewa har in wani malami ya zo ya nuna maka abin da kake cewa babu shi, babu shi, babu shi, ya nuna maka ai akwai shi, akwai shi, akwai shi, za ka bar wannan tunanin ka dawo anya, ko kuma a'a, ya kake me maganan ka, sakonka na ƙarshe kamun mu cika da addu'a?
Saƙona na ƙarshe shine wata kalma da na taɓa gaya maka, in maye ya manta, wadda ba za ta manta ba. Nan na gaya maka cewa ba wanda za ka iya kawo ya tabbatar da wa'innan littattafan aya, ya kawo aya Alkur'ani ya ce Allah ya yarda annabi ya bi su, kuma har yanzu baka kawo ba, kuma ba wanda ya iya zuwa ya tabbatar. Don haka abin da nake gaya wa mutane cewa ni gaskiya ba malami ba ne, gaskiyan magana. Amma abin da nake yadda da shi shine in dai ka kawo min dalili zan karɓa, saboda ba addinin wani nake ko ƙungiyar wani ba. Yau in na fita ba wanda zai ce na fita daga ƙungiyarsu, don mu ba ƙungiya ba ne. Don haka duk wanda yake ganin yana da dalili da zai iya gamsar da ni, wallahi tallahi a gaban kowa zan karɓa. Ba ni da ba ciwon kai, saboda ba mai biya na albashi, ba kuma ɗalibai na tara a masallaci ba, bare a ce nan ne ATM ɗina, in an ƙure ni shikenan za a daina, 'yan siyasa za su daina turo min wani kuɗi ko wani makamanta haka. A'a, babu, ba ko ɗaya. Addini nake, abin da na fahimta kuma abin da Allah ya gaya shi nake bi. Inda wanda yake gani yana da dalilin da ya fi nawa, falillahi alhamdu. Nan na zo, ai da ban zo ba, amma yanzu duniya ke saurare na, nace dukka inda wanda zai iya. Ka gane da kai mun maganar aikin hajji, na ce maka in akwai mutum da zai iya kawo aya ƙwaya ɗaya da Allah ya ce a jefi shaiɗan, in ya isa ya kawo ta. Ba a gaban kowa na faɗa a duniya ba, ai ba kullewa ne a ɗaki nake gaya wa wani ba. Kuma nan na ce tsirarar da ake, in Allah ya ce wani ya tsirara ya kawo ayar, ai a gaban kowa na faɗa. Sai wani ya zo ce ga ayar a sura kaza nan ba kaza, ni ne ban fahimce ta ba, ya ja ayar ya fassara, ai zan ji kuma mutane za su ji. To me zai hana ni karɓa? Ba zaman wani nake ba, ba ƙungiya ba ce bare in na fita wasu su kawo min sammaci a ce na fita. Na haka ni ba ni da wannan, kar ka damu. Duk wanda kake ganin cewa zai iya gaya wa mutan duniya, zai gamsar da ni Allah ya yarda annabi ya bi wani littafi bayan Alkur'ani, har yanzu ina kan wannan, har yanzu inda wanda zai karɓi wannan muƙabala ɗin, especially dai shi wancan Musan na Kaduna wanda kullum zai zo ya ihu ya tafi, ya ihu ya tafi, babban malami. Ai ya kamata irin kullum da muke gaya wa duniya kaza, ai ya kamata ya zo ya nuna wa mutane a idon duniya abin da muke faɗi ba haka ba ne, sai a mu zauna mu ya faɗa al'umma su gane insha Allah.
Yana da pending issue shi da Malam Yahya Masussuka. To kaga bai kamata ya karɓi wani muƙabala ba, ya kamata ya tsaya.
To in malam yaya ya fito ya ce ya yadda ya zauna da ni, ka tambaye shi zai zauna?
A da yawun Malam Yaya?
Eh, zai sanarwa kowa ya ji, zai ce ni na yadda yan biya zauna da
Kuma faɗi ya faɗi.
Wai akwai wanda zai kada Qur'ani ne kai a tunaninka a duniya?
A ba kaga tunanin ke a kaga ce Qur'ani, ka ce wa zai kare wannan tunanin ku da wannan tunanin?
Qur'ani? To ai ni ba wani abu da nake karewa, Qur'ani ne, ni ba ni da nabiyinsa.
Eh, ai shi ma Qur'ani ne ai. Yace da hadisi.
Malam malam
To abin da ku kai hadisin ne babu. To kaga shi ne.
ka tambaye shi in malam yaya ya fito yayi sanarwar ni in wakilce shi, ka tambaye shi zai yarda ya zauna? Shine tambayar kawai.
To ka sa a kai dai ka bar mini, ka sa Malam Yahaya.
A'a. Ai sai an tambaye shi, da zan ba kaina wahala abin da ba a ta ai tambaya ce kai da tsaya ka ji, daga kai sai shi fa za ku yi maganar, ba wanda ya sani, ba kuma nan za ka kawo shi ba.
A ka ai dai ka san dai alaka da Ka san dai halaka na da Malam Musa.
To shi kenan, za a gaya masa, za a yi sanarwa, za a ce ya zauna.
Eh, Malam ya fito ya ce ya yadda kai ka zauna da shi. To wannan kuma shi kuma mu ji kuma shi ma sharaɗin Malam Musa.
Eh.
Ai yanzu kai
To ai ka ji kuma ka ji ai in dai za a nemo sanarwa to ba a nemo sharaɗi a wajen Malam Musa. Sharaɗin shine ka fara tambayar sa kafin ma a ba wani wahala. Malam Musa, ka yadda in yaron ya yi sanarwa cewa MB ya wakilce shi, ka yadda? In ya ce ma eh, to kaga da an samu sanarwa ba a neman sharaɗi.
Malam wasu suka ya kasa kenan yanzu kai na ka zo masa kenan kuriya.
Ai ba maganar wani ya kasa, malami na ne fa Malam Yaya.
Oh, okay.
Ba ni da wani malami da kam shi akwai malami ɗaya ne malami na gabar shi, shine Sheikh Malam Usman mai haske bread. Shine malami na da yake koyar da ni karatu, wanda bayan na fahimci Alkur'ani na gaba ɗaya ban wuce shekara ɗaya ma ni da fahimtar wannan Alkur'anin ba ma, shine littafin Allah.
Okay.
Ni da kake gani na ban wuce shekara ɗaya ba da fahimtar Kur'ani ne littafin Allah.
Okay.
Da ɗan batijjani ne ni, baka ji sunana Muhammadu Sisa ba, ina Sisar take?
Da kai me?
Ni yanzu gidanmu, tsaya ka jin gaya ma, in ka je kofan bai zango, in ka bi layinmu, ba sai ni ma kwatancen gidanmu ba. Duk gidan da ka ji ƙarfe 5 ta yi an fara wazifa la ilaha illallah, to kakka tambaya, ka shiga, nan ne gidanmu. Duk wanda ke unguwar ya san nan ne gidanmu. Ko yau da yamma an jima an ka zo wucewa an ka ji ana wazifa a layin, to gidanmu ne, ka shiga, kar ka tambayi kowa. Ban wuce shekara ɗaya na fahimta ba, kuma na fahimci Alkur'ani na faɗa hannun wani Malam Usman. Malam Usman ya haya mai haske bread, wanda shine wa malami na, gunshi nake karatu har yanzu. Ni ɗalibi ne, ina karatu har yanzu a hannun shi.
Ni ka bar mini komai, bar malam yayi wannan announcement cewa ya sa kai ka zauna.
Na ban maka. To ba damuwa insha Allah. To sarki zaki, to masha Allah. Al'ummar duniya, tun da dama sarki zaki ya ce magana ne na ƙarfi na ƙarshe, ine wa al'umma fatan alkhairi dukansu. Amma abin da muke gaya wa duniya cewa in Allah so ya kai mu gobe bayan wannan lokaci, al'ummar duniya za ta ji gaskiyar magana da sharri da ƙage da ake mana wanda ake danganta shi ga mu.
Eh.
Domin ya kamata mu a ji gaskiya daga bakin mu, ba daga bakin maƙiyan mu ba ko daga bakin wasu al'umma. Kuma ine wa kowa fatan alkhairi, al'ummar duniya, salamun alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, muna tare da Malam MB. In Allah kai mu gobe ranar Talata ƙarfe 1:30 gobe a 5 ga watan November. 5 ga watan November insha Allahu ƙarfe 1 agogo na Najeriya na rana, muna tare da shi Malam MB da zai zo ya nuna mana wai in hasken rana ta fito ko shai shika shi na ji audio kar ka ma tuna mini in hasken rana ta
Tafin hannu baya kare shi.
Okay, in hasken rana ta tafin hannu.
To rana ta fito yanzu sarki zaki, yanzu da muke ƙarfe 1 da ba ga haske ban kai haka za a ka rufe a gado.
A ba za a rufe ba.
To fassarar magana kenan.
Oh, to shi kenan insha Allah in ta fito tafin hannu baya ka insha Allah. To lafiya, za malam zai karatu na awa ɗaya, mu buɗe layi kuma na minti 40 insha Allah.
Gaskiyar magana.
Assalamu alaikum.
Ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shine cikar kishi na Alqur'ani. Idan ka auna a hankalce, wannan addinin musulunci ne za a yi shi a gama wai Annabi Muhammadu bai da ta cewa a ciki? Allah ya ce ba wanda zai yi imani sai ya yarda da maganar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai maganar manzon Allah ta zama hujja a wajensa. To ya za a yi kai musulunci kana gaba da maganar da ta fito daga bakin manzon Allah? Ana yaudarar mahaddata Alqur'ani, ana nuna musu wannan shine kishin Alqur'ani, su ƙaryata duk abu da manzon Allah ya faɗa. Wai aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda ɗaya shine kawai Allah ya sauko masa da Qur'ani kuma ya zo ya karanta mana, shikenan ya koma ga Allah. Amma ba shi da wata magana mai kima a cikin addini wacce za a iya ɗauko wani hukunci na shari'ar musulunci daga wannan maganar. Wai wannan aƙidar wai ita ake yaɗawa a cikin matasanmu. Wai wannan aƙidar ita ake yaɗawa a cikin mahaddata Alƙur'ani. ‘Yan uwa musulmi, akwai haɗari mai girman gaske da yake tunkarar wannan addini namu na musulunci a wannan yanki namu na ko in ce yammacin Afirka, ko in ce Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen Afirka waɗanda ake yaren Hausa a cikinsu. Akwai wani haɗari da ya tunkaro mu mai girman gaske, shine wata aƙida ce Ta kafirci, aƙida ce ta ridda daga addinin musulunci.
Wai tun ɗazun wai a
Wai a kira mutane su ƙudirce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da ta cewa a cikin addinin musulunci.
Abun ashe wani bege yana cikin Yara fa wai kawai wani wai ɗan haka da ruwa.
Yanzu saboda Allah, idan ana auna addini da hankali, idan ana awon addini da hankali, idan ka auna a hankalce, wannan addinin musulunci ne za a yi shi a gama wai Annabi Muhammadu bai da ta cewa a ciki, bai da ko harafi ɗaya, bai da ko kalma ɗaya,
Wai shi ne wai dangwale ka. Ya ƙi son Ai kin san lemon da ke tana cikin lemon ki tana. Ita lemu ba lemon take wa ba.
bai da ko magana ɗaya wacce ta kai darajar da Allah zai kiyaye ta, Allah ya ba ta kariya, ta ci gaba da wanzuwa ana amfana da ita cikin addinin.
Da wani lafiya in ta zuba mata lemon ta
Wai manzon Allah bai da ta cewa.
Ani na
Wai aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda ɗaya shine kawai Allah ya sauko masa da Qur'ani kuma ya zo ya karanta mana, shikenan ya koma ga Allah. Amma ba shi da wata magana mai kima a cikin addini wacce za a iya ɗauko wani hukunci na shari'ar musulunci daga wannan maganar. Wai wannan aƙidar wai ita ake yaɗawa a cikin matasanmu. Wai wannan aƙidar ita ake yaɗawa a cikin mahaddata Alƙur'ani.
Haushi
Ana ƙullo musu ta fuskar kishin Alƙur'ani, ana nuna musu cewa ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan shine cikar kishi na Alƙur'ani. To an tarar dama jahilai ne, ɗibgaggu ne, marasa alaƙa da aƙida ko ƙur'ani ko musulunci. Iyakacin abin da suka sani, sun san tawada, sun san allo, sun san tsangaya. Ɗaya daga cikinsu zai iya zama ya rubuta ma ƙur'ani daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa minal jinnati wan nas. Irin abin da Allah ya siffanta banu Isra'ila, Allah ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Allah ya ce jahilai ne fitak, ba abin da suka sani game da littafin da Allah ya saukar musu idan ba rera shi da karanta shi a baki ba. Ba su fahimci komai ba cikin abin da Allah ta'ala ya saukar musu. To haka waɗannan almajirai ko gardawa ko mahaddatan alƙur'ani na tsangayoyi su ne ake yaɗa wannan muguwar aƙida cikinsu. ‘Yan uwanmu musulmi, rana tsaka muna ganin su suna ridda, suna fita daga addinin musulunci. Muna ganin su suna kallon mu, suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai isa ya ce komai akan addinin musulunci ba. Kuma a haka zaka yi addini? Haka Qur'anin ya gaya maka, ya ce maka manzon Allah bai da ta cewa. Ai Qur'ani shi ya tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai Qur'ani shi ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa ya faɗa a cikin addini. Ai Allah shi ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah ya ce na rantse da Ubangijinka, mutane ba za su taɓa yin imani ba sai randa suka danka maka hukunci da jagoranci da alƙalanci na duk wani abu da zai ratsa tsakaninsu na saɓani, sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan ba su samu damuwa ko ƙaiƙayi akan hukuncin da ka zarce ba, wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya cikakkiyar miƙa wuya. Allah ya ce ba wanda zai yi imani sai ya yarda da maganar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai maganar manzon Allah ta zama hujja a wajensa. Jiya na jefa musu wata tambaya tun daga cikin ko tun daga kan manya-manyan malamansu a nan arewacin Najeriya har zuwa almajiran da su sababbin shiga cikin wannan aƙida ta kafirci ne, aƙidar ƙaryata hadisan manzon Allah. Na jefa musu tambaya, har yanzu ba amsa mun tambayar ba. Abinda suke yaudarar su, suna ce musu ai hadisan, ai hadisi kaza ya ci karo da aya kaza. Ina fata muna fahimta. Ce ai hadisi kaza ya ci karo da aya kaza. Ku duba hadisi mai lamba ta 1100 da kaza a cikin Sahihul Bukhari, ku duba cikin Muslim, hadisi mai lamba ta kaza ya ci karo da ayar Qur'ani. Sai na ce musu to idan kuna magana game da hadisan da suka ci karo da ayoyin Qur'ani, wato abin da za mu fahimta kenan, Ba ku da matsala da hadisan da ba su ci karo da ayoyin Qur'anin ba kenan. Da za mu kawo muku hadisi 100 ko 200 ko 1000 ko 5,000 ko 10,000 ya zama na sun dace da ayoyin Alƙur'ani, ashe ba ku da matsala da su. Ku gaya mana matsalar ku game da hadisan da kuke ganin sun ci karo da ayoyin Ƙur'ani ne? Ta yanda idan aka kawo muku hadisan da suka dace da ayoyin Ƙur'ani ba ku da matsala, to sai ga ainihin kafircin nasu ya bayyana. Cewa ba wai maganar wai hadisai sun ci karo da ayoyin Ƙur'ani ba ne. Domin na ba su wasu misalai na hadisai guda biyu kacal. Na ce to ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Manzo Allah ya ce mafi alkhairi cikin ku wanda ya karanci alqur'ani ya karantar da shi. Wannan hadisin ya dace da faɗin Allah subhanahu wataala innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamas salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Wannan ya dace da Qur'ani, ya faɗi falalar karantar alqur'ani da karantar da alqur'ani. Kun yadda? Sai gashi sun kasa amsa wannan tambayar. Wato ainihi ana kafa musu gaba ne da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya za a yi kai musulunci kana gaba da maganar da ta fito daga bakin manzon Allah? Ana yaudarar mahaddata alqur'ani, ana nuna musu wannan shine kishin alqur'ani, su ƙaryata duk abin da manzon Allah ya faɗa. Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidai take da magana ta, daidai take da maganar kowa a cikin addini. Maganar manzon Allah ta wayi gari ba ta da daraja, ba ta da kima cikin musulunci, wai kuma musulunci da manzon Allah ya zo da shi za a yi. Kun ga ai ƙarya ne. Tuni malaman musulunci suka yi ijma'i akan cewa duk wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah gaba ɗaya, ya ce manzon Allah bai da ta cewa cikin addinin musulunci, tuni aka yi ijma'i cewa zindiki ne, arne, bai da alaka da Allah ko Ƙur'ani ko addinin musulunci. Arna ne, zindiƙai ne. Imam Abubakar al-Ajurri a cikin littafinsa Ash-Shari'a yana cewa wa kadhalika jami'u fara'idillahi allati faradaha Allah fi kitabihi la yu'lamu al-hukmu fiha illa bi sunani rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wa hadha qawlu ulama'il muslimina. Sai ya ce wa man qala ghayra hadha kharaja an millati al-islam. Ajurri ya ce duk wanda ya rusa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, to wannan yayi ridda daga addinin musulunci, domin Qur'ani ya fara rusawa. Allah ta'ala ya ce wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Da Allah ya bayani ya ce banu Isra'ila, Yahudu da Nasara suna ƙoƙarin su ga al'ummar musulmi sun yi ridda sun rabu da musulunci. Sai Allah ya ce ai ba za su yi nasara ba. Ya za a yi su yi nasara ga Ƙur'ani a cikinku, ga kuma maganganun manzon Allah a cikinku. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi bayyana wa matan manzon Allah falala da daraja da ya yi musu, sai ya ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma. Sai Allah ya ce wa matan manzon Allah ku tuna falalar da Allah ya yi muku, a ɗakunan ku ake karanta ayoyin Alƙur'ani, a ɗakunan ku ake hada-hadar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi muku falala, Allah ya fifita ku. Ba za ku tuna wannan matsayi da Allah ya muku ba? Gaba ɗaya malaman tafsiri na duniya duka suka ce alhikmatu hiya sunna. Suka ce hikima nan da ake magana su ne hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ayoyin Qur'ani sun yi rubdugu, sun taru, sun tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa ya faɗa a cikin addini. Aikinsa ba tare da yayi magana ba, aikinsa kaɗai hujja ne a cikin addini. Allah ta'ala ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Allah ya ce, ko motsi manzon Allah yayi ya zama abun koyi a wajen ku ya ku mu'minai. Ayyukan manzon Allah abun koyi ne a wajen ku. To.
To yau wai addinin musulunci za a yi, amma wai a zare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wai Qur'ani zalla. Qur'ani zalla da ke gardawa ne sun saba cin gayan tuwo zalla ba miya. Sun saba cin tuwo gaya ba miya. To sai suke tunanin addinin shi ba akwai gaya, Qur'ani gaya. Ai babu. Allah ta'ala ya ce bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah ya ce wa manzon Allah mun saukar maka da Alqur'ani dan kai musu bayani, dan kai musu bayanin abin da aka saukar musu. Yan uwa musulmi, Ibn Hazmin Allah ya kara masa yadda ko Allah ya masa rahama, shi ma yake cewa walau anna mar'an qala, da wani mutum zai ce la na'khudhu illa bima wajadna fil qur'ani lakana kafiran bi ijma'il umma. Ibn Hazm ya ce da za a kaddara, shi Ibn Hazm bai san ma za a same su ba, ya ce da za a kaddara wani mutum ya zo ya ce wai da Qur'ani zalla yayi imani banda maganar manzon Allah, lakana kafiran bi ijma'il umma. Wannan arne ne zindiki, arne ne zindiki, bai da alaka da Allah ko musulunci. Yace wa kana la yalzamu illa raka'atun. Hakanan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma ya ce wal kitabu wal qur'an wal hikmatu hiya sunna bi ittifaqi salaf. Sai ya ce duk abin da muka ji a cikin alqur'ani daidai yake da abin da muka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya tsarkake bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Da haka Ibn Hazm ya ce wa hadha aslun muttafaqun alaihi baina ahli al-islam wa la yunkiruhu illa man laysa minhum. Ba wanda yake karyata hadisan manzon Allah gaba ɗaya sai wanda bai da alaka da musulunci, sai wanda ba musulmi ba ne. Haka nan Ash-Shawkani da Imam Suyuti duka sun tafi akan cewa waɗannan mutane arna ne, zindiƙai ne. In ba haka ba yan uwa musulmi, Ibn Abdul Barr yake cewa wal bayanu minhu sallallahu alaihi wasallama ala darbaini. Bayanin da Allah ya dora wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kashi biyu ne. Akwai al-awwal bayanul mujmal fil kitabi ka bayanis salawatil khams fi mawaqitiha wa sujudiha wa ruku'iha wa sa'iri hakamiha. Akwai abubuwan da za su zo a dunkule a cikin Alqur'ani, ba mai mana bayanin me Allah yake nufi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, da Allah ya ce barawo da barauniya a sare musu hannu, a yanke musu hannu. Menene hannu da larabci? Tun daga nan, tun daga kafada har zuwa nan hannu ne. Daga da Allah ya ce a sare musu hannu, da za a iya sarewa daga nan, amma sai aka gane iya nan ake sarewa. Amma waye wannan bayanin? Annabi Muhammadu. Manzo Allah shi mana bayanin me Allah yake nufi da ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Sannan komai kasata, in ka ɗau biro, takadda, takalmi, shikenan sai aka maka sare ma hannu. Dan ma manzo Allah yayi bayanin wacce irin kima ta dukiya ce ta kai a sare hannu din. Amma babu wannan a Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya mana bayanin me Allah yake nufi. Da Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata, a ina ne Allah ya ce salloli guda biyar ne a rana? A ina ne Allah ya ce magariba raka'a uku? A ina ne Allah ya ce azhar raka'a huɗu, juma'a ai raka'a biyu? A ina ne a cikin Qur'ani Allah ya ce sallar idi raka'a biyu ce kuma a yi ta bayan fitowar rana? A ina ne a cikin Alƙur'ani? A ina ne a cikin Alƙur'ani aka ce sallar asuba raka'a biyu ce? Waye Allah ya ɗora wa nauyin ya mana wannan bayanin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku gane waɗannan mutane zindiƙai ne, ba su da abokin gaba sai addinin musulunci. Ba su da abin da suke ƙoƙarin rusawa sai wannan addini wanda ba mu da ni'imar da ta kai wannan addini namu na musulunci. To mu kuma duk wanda ya doshi wannan addini zai taɓa, to mu kuma sai mu ce da wa Allah ya haɗa mu ba da shi ba. Da wa Allah ya haɗa mu idan ba da waɗannan arna ba? Da wa Allah ya haɗa mu idan ba da mutanen da suke ƙoƙarin rusa mana addinin musulunci ba? Ƙarya ne. Sun jima suna wannan fafutuka amma ba su taɓa yin nasara ba. Haka Allah yake tabar da su, Haka Allah yake rusa duk wani makirci da suke kullawa addinin musulunci. ‘Yan wa musulmi, kai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sukan kawo abinda bai ma ambatansa ma bai zo ba a cikin Alkur'ani, kuma ya zama addini, ya zama hujja. Jaki, wannan alhumurul ahliya, jakin gida ba na dawa ba, ya halatta a kama jaki a yanka? A ina muka ji cewa cin naman jaki haramun ne? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da abubuwa da dama waɗanda duka addini ne. Imamu Shafi'i, bari mu rufe da maganar Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i yana cewa wa mislu hadha anna Allah azza wa jalla farada as-salata waz zakata wal Hajj fi kitabi wa bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'ana ma arada Allah ta'ala. Yace Allah ya farlanta mana sallah da zakka da azumi, amma yanzu zakka ina ne a Qur'ani aka ce ga nisabi? A ina ne Alƙur'ani aka ce sai kana da miliyan kaza sannan zakka ta wajaba a kanka? A ina ne Qur'ani ya faɗa haka? Kuma idan ta wajaba a kanka, a ina ne a cikin Alƙur'ani aka faɗi nawa za ka cire ka bayar zakka ɗin? A ina ne? Kuma a ina ne aka faɗi sharuɗan da dukiya za ta cika kafin zakka ta wajaba a kanta? Duka wannan an ji abin da Allah yake nufi a bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don ku gane waɗannan maƙiyanku ne, maƙiyan Allah ne, maƙiyan addininku ne na musulunci, maƙiyan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. La'antattu ne, Allah ya kwashe musu albarka. Ku gane wane irin zama za ku yi da su, ku gane kuma wanne irin riƙo za ku yi musu. Maƙiya ne, maƙiya ne. ‘Yan musulmi, na faɗa ɗazu cewa tambaya ɗaya sun kasa amsa ta. Su gaya mana idan muka kawo musu hadisan da suka dace da ayoyin Alƙur'ani, wato ba su da matsala da hadisan da suka dace da ayoyin Ƙur'ani, tunda malaman nasu suna wani wayo, sai a ɗauko hadisi a ɗauko aya, babu wani cikakken bincike, babu ilimi, babu bayani, sai a ce wannan ayar ta ci karo da wannan hadisin. A'a, ba cin karo tsakanin ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai ka ce baka gane ba. Idan baka gane ba sai ka ce kana da tambaya, ka nemi malami ka tambaya sai ya ma bayani. Amma kawai kana zaune, kawai kana zaune ka tashi ka ce wannan ayar ta ci karo da hadisin manzon Allah, wannan hadisin ya ci karo da ayoyin Alƙur'ani, a ƙarya ne. Babu wata magana da take fitowa daga bakin manzon Allah ta ci karo da Alƙur'ani.